A ranar Juma'an nan ne aka buɗe taron tashar rediyo da talabijin ta TRT ta Turkiya na duniya, wato TRT World Forum. Taron na bana, wanda shine irinsa na takwas da ake gabatarwa duk shekara, yana daga manyan taruka na duniya da wata kafar watsa labarai take shiryawa. A duk shekara taron na tattaunawa kan muhimman batutuwa da suka shafi duniya baki ɗaya. Yana kuma haskawa al'umma inda duniya ta sa gaba tare da nemo mafita kan halin da ake ciki. Ƙwararru daga ɓangarori daban-daban da suka hada da malaman jami'o'i da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da 'yan siyasa da ƙwararrun ma'aikatan gwamnati da 'yan jarida ne suka taru a nan Istanbul, inda za su shafe kwanaki 2 suna tattaunawa kan muhimman batutuwan duniya da lalubo mafita. Shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ne ya gabatar da jawabin buɗe taron, inda ya magana kan batutuwan duniya da dama da suka haɗa da yaƙin Isra'ila a Gaza da mawuyacin halin da jama'ar duniya suka shiga da batun tsaro da yankin Gabas ta Tsakiya da kuma rawar da Turkiya take takawa a fannoni daban-daban na duniya, musamman ma cinikayya da fasaha da diplomasiya. Kuma dama tun da aka fara taron a shekarar 2017, shugaba Erdogan ke ba da gudunmawarsa kan batutuwan duniya, inda yake saita alƙiblar duniya.
Tamamıyla bu Birleşmiş Milletler'in reforme edilmesi gerekmektedir. Dünya beş daimi üyenin eline diline bırakılamaz. Ama bu beş daimi üyeden bir tanesinin iki dudağı arasına 194 ülkenin kaderi terk edilemez.
A bana kusan ƙwararru 150 ne da ƙasashe 30 za su gabatar da makaloli a taron na TRT World Forum. Mahimman batutuwan da za a tattauna a kai a bana sun hada da zaɓe a Amurka da ƙasashen Tarayyar Turai EU. Ina makomar siyasar duniya? Wani muhimmin maudu'in shine Turkiya da hanyar ci gaba, bunƙasa tattaunawa da fama da rikice-rikice a faɗin duniya, da ma kuma batutuwa da suka shafi tattalin arziki da muhalli da siyasa da tsaro. Za ku yi samun ƙarin bayani akan taron na kwanaki 2 a kafofin TRT Afirka Hausa.